Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau ɗinnan ne dai Litinin 25 ga watan Shawwal, wanda ya daidai da hijira ta 1444, yayin da yake 15 ga watan 5 2023. Rahotanni da ɗumi su daga shafin Datti Assalafi suke sanar mana kan cewar an kama babban malamin nan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da ke jihar Bauchi. Babban malami dai wanda ya shahara wajen karantar da tauhidi, aƙida da kuma sunna, inda yake iƙirarin salafiya da kuma karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali daki daki, dalla dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Daga shafin Datti Assalafi ya fara da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina mai cike da miƙa dukkan al'amari zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tare da baƙin cikin shaidawa 'yan uwa musulman duniya cewa an gayyaci babban malami musulmin musulunci, dodon 'yan bid'a, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. An kai shi kotu bisa wasu dalilai. Yanzu haka yana tsare a kurkuku, kotu ta hana a bada belinsa har a yanzu haka. Muna kira ga 'yan uwa musulmai masoya malam, kowa ya kwantar da hankalinsa, sannan a zauna lafiya, a bi doka. Duk abin da ya faru da malam alheri ne wallahi. Yanzu da'awar tauhidi ta koma kurkuku jami'ar Annabi Yusuf, duk a cewar shafin Datti Assalafin. Ya Allah, ka taimaki bawanka Malam Idris, ka bashi mafita na alheri, amin summa amin. Wannan shine rahoton da shafin Datti Assalafi ya wallafa. To ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku cikakken rahoton yadda ta kaya da kuma yadda yake akwai.